Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwa wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. To wallahi zan iya ɗaukar komai banda na kallon wannan yaran. Dube su fa. Ya nuna yaran da suka kasance mata su uku. Shiru mahaifiyarsu ta yi tana zub da ƙwalla, amma malam yaran nan duk naka ne. Kuma ban san inda zan kai su ba. Yara mata da kake ƙoƙarin na haifa maka su, malam ka kai su bola tunda ba ka son su. Ka je, ai ba ni ɗaya kaɗai ba ce mace a gidan nan. In ji matar. Zaburowa ya yi kamar zai rufe ta da duka, yaran suka rufe a kanta suna kuka tare da kiran mama. Ai malam gwara ka gani tunda mutane ba su san me ke musu ciwo ba. Nan Zahra ta min rashin kunya da na gaya wa Rakiya sai ce min tai wai na yi haƙuri, yara ne. In ji wata mata daga bakin ƙofa. Shiru ya yana huci sannan ya fita. Sannan ya fita. Yana fita wata matar shi ta fito daga ɗaya ɗakin tana murmushi ta ce mishi malam jiya mai neman Atika ya ce zai turo iyayen shi. Daidai shigowa ta gidan a sanyaye ɗan yau tun asuba innarmu take kira na, na san babanmu ya tada rigimar shi. A hankali nake tafiya har na shigo gidan. Kayana na asibiti na tattara na durƙusa tare da cewa ina kwana baba. Gyara tsayuwar shi tare da cewa Inayat, sau nawa na kira ki malam. Da ka daina damun kanka da maganar yaran Rakiya domin ai ko Inayat ai kwana take da sunan aikin asibiti. Da sauri na ɗago kaina ina kallon Inna Jummalo cikin tashin hankali. Idanuna yana cikowa da ƙwalla. To wallahi ba a gidana ba domin kuwa ba za a barbaɗa min suna a cikin unguwa ba, a bari ni jin kunya ba. Haka ya yi ta faɗa kaina a sunkuye, ƙarshe na tashi na bar sa, ashe haka ma ban tsira ba. Sai da ya biyo ni ɗakin ya zage mu tas da mamanmu sannan ya fita. Haka muka sha kuka muka more. Kallon mama nai sannan na ciro kuɗin albashina na miƙa mata sannan na tashi zan shiga uwar ɗaki ta ce min amma malam ya san kin samu albashi kuwa? Girgiza kai ne sannan na wuce zuwa ɗakina na zauna ina share ƙwalla. Har Nusaiba ta shigo. Ita ce ke bi na sai Maryam da Bilkisu sai ‘yar autarmu Aisha. Anti Inaya, dama akan WAEC ɗin nan ne ko za ki duba al'amarin? Wai za mu ba da 12,000, gwamnati za ta ba da sauran. Shi kenan zan ba ki gobe insha Allahu. Ina gama magana da ita Maryam ta shigo tare da ajiye min list ɗin abin da muke buƙata sannan na kalle ta na ce mata, ‘yan mata, ke da wa za ki kasuwa don wallahi ba zan fita ko ina ba. Anti ni da Bilkisu ce da kuma Zaira. Murmushi na yi sannan na wuce ɗaki na ciro kuɗin da za su kashe na ba su sannan suka fita. Ni ce ‘ya ta farko a gidanmu, daga ni kuma mama ba ta haihu da wuri ba har sai da aka cire rai sannan ta haifi Nusaiba. Sannan ta kuma haifan Maryam, bayan shekara ɗaya ta kuma haihuwar Bilkisu sai auta Aisha. Kafin su baba ya yi aure inda ya auri Inna Jummalo tana da yara biyar maza. Maza uku mata biyu. Mazan su ne manya don haka su ke bi na. Ahmadu sai Saddiƙu da Haruna sai Jamila da Hindu. Ɗakin Inna Hajjo ita ma yaranta shida ne Hamisu da Kabiru. Halima da Binto, Ummi da Shema'u tare da Wasila. Tun daga kan mazan zuwa kan matan ana ji da su. Don kowane ɗaki akwai maza, mu kuma babu sai ni. Mamanmu ta sha wahala a hannun kishiyoyinta tare da uwar mijinta. Har ila yau da muka girma, mu 'yan jihar Gombe ne a ƙaramar hukumar Gombe, muna unguwar Jeka da Fari. Duk da unguwarmu ya yi ƙaurin suna gurin tara tsagerun matasa amma akwai haɗin kai sosai. Sannan matasanmu suna ƙoƙarin inganta ilimin addini da na zamani. A hankali na fito daga ɗakinmu na nufi bakin rijiya na shiga jan ruwa. Ina gamawa na nufi banɗaki na watsa ruwa. Gidanmu a matse yake sosai domin idan ka shigo za ka fahimci hakan. Gefen inda zai kai ka banɗaki akwai dabbobin da matan babanmu suke kiwon su. Ko'ina na cikin gidan a jaƙale yake. Ina da ƙyanƙyami shi yasa ban cika yarda in zauna a tsakar gidanmu ba sai dai na shige ɗakinmu na zauna. A hankali nake wanka, ina gamawa na fito na kalli yadda matan maƙotanmu suka shigo gulma don kamar gidanmu ne ma matattarar gulmarsu. Ina fitowa suka buga shewa, ban damu ba na yi wucewata. Ina jin ciwon abin da matan babana suke mana.
Fitowa Zaira ta kalle su kafin ta ce, "Wallahi ku bar gidan nan ko na zabga muku rashin mutunci." Sun san halinta, don haka da sauri suka saka kai za su fita. Ta ce musu, "Na kuma ganin ƙafar ku a gidan nan." Da haka suka fita, a hankali yake sakowa daga step yana gyara zaman rigar shi, gefe ɗaya wata kyakkyawar matar shi riƙe da briefcase ɗin shi. Gefen kunnen shi sanye yake da Bluetooth, yana gyara setting na wayar hannun shi. Ya Malik, don Allah kar ka manta alƙawarinmu, kar ka manta babu cin amanar juna, babu kishiya, babu batun haihuwa, babu batun ƙara aure, babu batun kowa sai nawa. Kai, in dai kaina ne, na miki alƙawari babu macen da za ta taɓa ƙetare iyakarki. In kin yi domin ki, in yi ki domin ke ce Zee, kuma zan ci gaba da kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata. A hankali ya juya tare da kai bakin shi goshinta, ya sumbaci goshinta, sannan ya amshi briefcase ɗin zai fita. Da sauri ta riƙe hannun shi tana kallon fuskar shi kamar za ta saki kuka, ta ce, "Na yi imani da Allah kai mutum ne mai kamun kai. Amma ina tsoron ranar da wata za ta juya min tunaninka, saboda kai na ƙi kowa nawa, na ƙi karatu, na ƙi haihuwa. Ya Malik, I'm real love you." Ta faɗa tana mai fashewa da kuka, rungumo ta yi cikin damuwa saboda babu hanyar da zai taɓa butulce mata. Babu ta inda zai ta kasa mishi. Shi kanshi yana jin daɗin ta, matsalar ta raguwa ce. Murmushi ya shafa fuskarta tare da sumbatar bakinta, sai da ya ɗan cije ta. Zee Malik, har abada babu ha'inci a zamanmu, ina son ki sosai, amma ki sani komai da lokacinsa. Idan lokaci ya babu wanda ya isa dakatarwa, ina son ki sosai. Yana gama faɗa haka ya juya zai fita. Ta riƙe shi tare da zuba mishi ido, ya Malik, kana nufin duk abin da ka lissafa min za ka iya aikatawa? Cikin sauri ya dakatar da ita da cewa, babu abin da zan aikata Zee Malik. Ni naki ne har abada, ba zan taɓa cin amanar ki ba. Rike kanshi ta yi tare da sumbatar bakin shi, sun jima suna tsotsar juna kafin ya breaking kiss ɗin. Kallon yadda idanunta suka yi jajir sannan ya saki murmushi. Damar dalilin da ya sa ya ja hirar kenan, amma da ke ‘yar ƙaramar tunani da ita har ta faɗa cikin komar shi. Sakin jakar ya yi tare da ɗaukar ta, ta saƙala hannunta a kafaɗar shi tare da kai bakinta tana masa kiss. Dama tun jiya yana buƙace da ɗan hakan. Suna shiga cikin ɗakin su ya ajiye ta a bakin gado, a hankali ya shiga ɓalle button rigar shi tare da ɗago ta. Inayat, ɗago kai na ina kallon mama tare da cewa, na'am mama. Na amsa a sanye, dama akan yadda komai yake zuwa mana a bazata ne. Shine na ce ko za ki fara karɓar magani? Maganin? Cike da mamaki nake kallon mama na ce, mai tauhidi da ikhlasi, yau ita ke ce min na fara amsar magani? Gyara zama ne sannan na ce mata, komi da lokacinsa, lokaci ne bai yi ba. Idan ya yi babu wanda ya isa dakatar da ni. Mama, na san ba halinki ba ne, kin gaji da maganar mutane da baba ne, amma ki sani, duk abin da za ki yi matuƙar lokaci bai yi ba, babu wanda ya isa ya sa ni dole. Aure da haihuwa, arziki da dukiya duk na Allah ne, sai ya shirya komai zai tabbata. Dan Allah ki daina biyo mutane suna kai mu inda Allah bai kai mu ba. Kar ki damu, akan dan su Nusaiba da Maryam za su yi aure har yanzu lokaci na bai zo ba ne, amma na yi imanin idan ya zo babu wanda zai hana faruwar hakan. Ina faɗa hakan na gyara zaman rigar aiki na. Akara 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 makiya. Irin wannan dogon huɗuba, maza ba ni kasona da ladan barin ki ki yi aikin gwamnati. Duk da ƙullen da kike ja min bai dame ni ba. Maza cika min aljihuna da kuɗina. A hankali na ciro takardun da na ajiye mishi kasansa na miƙa mishi, sannan na ɗauki jakar da nake fita da ita na nufa hanyar fita. Har na kai bakin ƙofar mama ta ce min, Allah ya miki albarka ya kuma baki sa'a. To to. Ni kuma Allah ya kwashe min albarka ko? Rakiya, kina son ganin Annabi kuwa? Da alamu ke ce kika min farraƙu da ‘yar albarka. Kina hassada don ta bani kuɗi, ke kuma kina zaune hoti-ho ‘yar baƙin ciki, a haka za ki ƙare. Ke Inayat, kar ki manta idan za ki dawo gobe ki saya min kilishi, sannan ki haɗa min da biredin miyatti. A dawo lafiya. Allah ya tsare, a dinga dariya dai, domin kuwa haka zai sanya alhazan birni su yi ta rububinki. Ga mace har mace, baƙin jinin uwarki ya shafe ki. Duk cikin ‘ya'yana ke kyakkyawa ce mace kamar an yi ta da zallar madara. Haka ya yi ta surutu har na bar ɗakin. A tsakar gida na samu siya duk kuwa har zan wuce Inna Jummalo ta yi magana cikin ɗan ƙaramin murya tana faɗin, ‘yar nan ashe har kin karɓi albashi, ga shi ban dawo miki da wanda na raba a wanda na ranta a wancan watan ba, kuma matar Hamisu tana gab da haihuwa. Ko za ki? Murmushi na sannan na miƙa mata 2,000, na kalli Inna Hajja ita ma na bata, sannan na fita da sauri. Kallon juna suka yi sannan suka fashe da dariya suna faɗin, muna nan da ke wallahi, ke da aure sai dai a lahira idan ana yi, ba mamaki zaki yi.
Federal Medical Center Gombe, a nan nake aiki, ni malamar jinya ce kuma alhamdulillah albashina. Sannan ba kuma ina aiki da wani, sannan ina aiki da wani asibitin kuɗi. Idan na fita da ƙarfe 2 zuwa babban asibitin, ƙarfe 7 nake nufar ɗayan asibitin kuɗin da nake aiki. Shi yasa nake samun albashi mai tsoka. Don haka nake kula da mahaifiyarmu da kuma ƙannena. Mahaifina bai da sana'a sai ta zama a majalisarsu ta manyan mutane suna zagin 'ya'yan mutane. Sannan ba wai iya yaran jama'a ba, a'a, har da mu ma da baya son mu, zagin mu yake a can. You imagine yana gaya mutane cewa ai ni na fi ƙarfin shi ne shi yasa ya zuba min ido, but akwai ranar da zai fece min ya huta. Baby, dan Allah ki dinga daurewa, don kwata-kwata wallahi ke raguwa ce. Baby kenan, kai baka gajiya wallahi, ni har mantawa nake yi akwai wannan a cikin aure, gashi har Gombe za ka kuma ban san lokacin da za ka dawo ba. Dan Allah ka taimaka min ka rufe idanunka akan 'yan mata, domin ba na jin zan iya ɗaukar maganar kishiyar nan. Sannan zan je gidan Hajiya na duba su, na ji wai Mahanur ta haihu. Murmushi ya yi sannan ya miƙe tare da fusgo ta, faffaɗan ƙirjin shi ne cike da gashi tare da kyakkyawan sura irin ta mazajen da suka amsa sunansu. Honey, kina da kirki, wato Hajiya ta har ba ta iya faɗar alkhairinki, shi yasa kullum muke ƙara son junanmu. Insha Allahu yau za mu dawo, kar ki damu, ki yi ta min addu'a Allah ya ba mu sa'a. Banɗaki suka nufa, da ƙyar suka yi wanka sannan suka fito yana kallon ta. Shi mutum ne mai son mace mai gashi kuma Allah ya ba shi Zee Malik tana da shi. Zuwa bayan ta ya zare towel ɗinta ya wurga a ƙasa ya juya ta tare da haɗa ta da bango yana sumbatar wuyanta. Sai da ya gama abin da zan yi sannan ya janye ta ya nufi closet ɗin shi ya ciro wata slim shoot ya saka da takalmi. Ya maƙala agogon hannun shi ta azurfa ya yi kyau sosai sannan ya fito. Matashin mai kuɗi. Turaren wood oud ya fesa sannan ya ɗauki briefcase ɗin shi ya kalle ta tana ta gyara fuskarta. Ya zo ya sumbaci wuyanta sannan ya fita. Ya Malik. Ta kwala mishi kira cak ya tsaya ba tare da ya jiyo ba. Tasowa ta yi sannan ta ce don Allah zauna ina zuwa. Da sauri ta leƙo ƙasa ta ga babu kowa tara. Yes ma, ‘yar aikin ta leƙo daga ƙasa. Kallon Zee ta yi sannan cikin tsananin tsoro ta ce mata, "Ma, have you called me? No, I'm not one that I call you. Nonsense, za ki wuce ki rufe kanki, sai Malik ya fita za ki fito. Idan kika sake kuka haɗu sai na kashe ki har lahira don ubanki." Ta faɗa a fusace. Da sauri yarinya ta shige ɗaki ta ja ƙofar ta. Ta rufe, juyawa ta ta kalle shi ya zuba mata ido. Fari ta yi mishi da ido ya riƙo hannunta har falon da yake ciki. Fat ɗin nata na sama. Ya zaunar da ita ya ce, Zee Malik, ba na son kina kishi na saboda zai iya zame mana matsala a rayuwarmu. Don Allah. Bige hannun shi dai sannan ta zuba mishi ido cikin damuwa ta ce, kowane tsuntsu kukan gidansu yake, ni ma kuma kukan gidan namu na yi. Me ya laifi don na yi kishin mutumin da nake so kamar rayuwata? Don Allah ka daina gaya min wani abu da zai ɗaga min hankali. Don zan iya kashe mutum a kanka. Wallahi na gaya maka. Daga haka ta koma ɗakin da shi kuma ya fita a motar shi sabuwa fil ya fita sai da ya je Gwarinpa ya gaida iyayen shi. Sannan ya nufi airport inda zai isa Gombe da wuri. Malik Aliyu Mai Nasara ɗa ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Mahaifiyar shi Balarabiyar Kuwait ce, yana da ƙanne mata uku da namiji ɗan autansu. Ɗan autansu Malik su kaɗai iyayensa suka mallaka, asalinsu 'yan garin Katagum ne na jihar Bauchi. Kasancewar 'yan uwan baban shi ba sa son mahaifiyarsu, ko lokacin da yake raye ya sa baya shiga harkarsu sai dai kash. Wani zuwan shi Katagum ɗin ta'aziyyar ƙanwar baban shi suka haɗu da Zee, tun da ta gan shi ta haukace, sanin iyayenta ba yarda za su yi ba. Ta samu wata ƙawarta mai suna Nadira suka tattauna, ƙarshe ta ba da shawara akan su je gurin wani malami a can garin Charanchi na jihar Katsina. Aka rufe wa iyayenta baki sannan shi ma kuma aka nema mata shi a hannu yadda ba zai iya kataɓus ba. Hakan ya yi masifar mata daɗi domin ita ma lokacin mahaifinta ɗan majalisar dokokin jihar Bauchi ne mai wakiltar Zaki Katagum. Tun da ta gabatar da Malik da yawa ba su wani ji daɗin hakan ba saboda akwai wanda aka shirya musu aure da shi. Saboda akwai wanda aka shirya musu aure da shi. Bayan kwana 2 da kanta ta je har Abuja ta samu Malik, tun da ya ganta jikinsa ya shiga ɓare-ɓare kamar zai kwanta ta fita kanshi. Tana zuwa ta ce mishi ina son ka. Gyaɗa mata kai ya sannan ya ce mata idan kin amince zan aure ki, kuma wannan duk tsarin babanta ne. Da haka ta ce mishi ka zo Katagum.
Duk da yana jin shakkar zuwa, amma baya jin zai iya rabuwa da ita. Bayan ta bar ofis ɗinsa, ta nufi Bauchi don ta gama aikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.